'Yan bindiga sun yi wa wasu jami'an tsaro kwanton ɓauna a yankin jihar Ɗandume wanda yake cikin jihar Katsina. Sun hallaka wasu mutane da dama daga cikin wa'anda suka yi kwanton ɓaunar. 'Yan bindigan dai ɗauke da muggan makamai sun yi ta'addanci ne bayan sun farmaki wani ƙauye a jihar Katsina. Lamarin dai ya auku ne lokacin da 'yan bindigan suka farmaki ƙauyen Magajin Wando a ƙaramar hukumar Ɗandume. Gwamnatin jihar Katsina dai ta tabbatar da aukuwar wannan lamari, inda ta bayyana ɓannar da 'yan bindigan suka aikata. 'Yan bindigan dai sun kai hari ne a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume na jihar Katsina. Sannan kuma sun kashe akalla mutane bakwai tare da yin garkuwa da wasu mutum uku a yayin wannan mummunan hari da suka kai. Wani masani akan harkokin tsaro na arewacin Najeriya ya rawaito cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Juma'a kuma ya ci gaba har zuwa safiyar ranar Asabar. Wasu ganau ba jiyau ba sun bayyana cewa maharan dai sun kutsa cikin ƙauye ne, sannan suka riƙa harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Lamarin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyar a nan take, yayin da wasu mutum biyu kuma suka mutu daga ciwon harbin bindiga. 'Yan bindigan dai sun kuma yi garkuwa da mutane guda uku, mata biyu da kuma wani ƙaramin yaro a mummunan harin da suka kai. Rahotanni dai sun ce mambobin ƙungiyar tsaro ta Sea Watch sun yi musayar wuta da wa'annan maharan a yunkurin ceto mutanen da aka sace tare da kwashe waɗanda suka ji rauni zuwa asibitin Funtuwa wanda yake yankin jihar Katsina. Sai dai akan hanyar su ta dawowa, 'yan bindigan sun yi masu kwanton ɓauna, inda suka kashe ƙarin mutane guda biyu tare da jikkata wasu mutane guda takwas a ciki. Gwamnatin jihar Katsina dai ta tabbatar da mutuwar mutane guda bakwai a harin da 'yan bindigan suka kai a ƙauyen, cewar rahoton jaridar Vanguard. Kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Ma'azu, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Katsina. Gwamnatin jihar Katsina dai ta tabbatar da wani mummunan lamari ya faru ne a daren jiya da ƙarfe 11 na dare, inda rayuka guda bakwai suka rasu a lokacin da 'yan bindiga suka kai mummunan hari a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume. Godiya bisa saurin ɗaukar mataki da kuma jarumta ga jami'an rundunar CWC suka nuna, sun fatattaki wa'annan maharan, wanda hakan ya hana su ƙarin wasu mutane da suke so su ƙara ɗauka. Kwamishina dai ya bayyana cewa waɗanda suka samu raunuka a lokacin wannan mummunan hari an kwashe su a cikin gaggawa zuwa asibiti don samun kulawa wadda ta dace. Sai dai a hanyar su ta zuwa asibitin, wa'annan maharan suka rabu kashi biyu, sannan suka yi musu kwanton ɓauna. A yayin musayar wutar da ta biyo baya ne aka ragargaza motar CWC a harbin bindiga da harbin bindiga, amma jami'an sun yi jarumta suka kuɓuta daga kwanton ɓauna, sannan kuma suka koma lafiya. A cewar kwamishinan dai, an koma motar jami'an rundunar CWC a lokacin wannan kwanton ɓauna. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah ya yarda. Sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.